Wato, kamar yadda na faɗa, a gaskiya, a gaskiya bai dace ba a ce an yi magana gaba ɗaya. To amma saboda ƙila hikiman da su manya suka gani, suka nemi a yi, kuma sun fi mu hikima, mun san wannan, mun yi itirafi da shi. Su suka san hikimar su da suka yi umarni a ƙara bayani. Abin da yasa nake ganin ba buƙatan bayani, dalilai biyu ne. Na farko, a tarihi gaba ɗaya a rayuwata, na saba ganin amfanin shiru. Na saba ganin amfanin shiru, wata rashin magana a irin wannan yanayin bai taɓa hayyaba ni ba. Na biyu, malamai da dama sun faɗi kusan duk abin da zan faɗa. Sun yi bayani dalla-dalla na kusan duk abin da zan faɗi, sun faɗa a karatuttuka muhimmai, kuma malaman nan daga mabambantan masharib na addini, wato makarantun fahimtar addini, sun yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma tun da kamar yadda na ce manya sun ce a ɗan ce wani abu, zan ɗan ce. Amma abin da zan ce ƙari akan abin da malamai, na saurari jawabin Malam Munir, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya yi bayani dalla-dalla, banda shi ma da wasu da yawa daga cikin 'yan uwa da sauransu. Abin da zan ƙara, wata ce daga cikin 'yan uwa da sauransu, duka 'yan uwa ne, wato yana nufin dai daga cikin uwan da muke tare yanzu a nan da kuma sauran da ba su wannan wajen. Dan abin yanzu sai ka dinga dalla-dalla. Wato, matsaloli ne guda biyu. Ina son ku fahimci wannan, kuma ina son ku isarwa wanda baya nan. Matsaloli ne guda biyu. Ɗaya, menene hukuncin matar da ta shiga tsanani, irin tsananin da za a iya shiga a ƙasashenmu? Shin ya halatta mata amfani da darura ta iktiraful fahsha, ta zo ma alfasha? Ikon Allah. Da yake Allah subhanahu wa ta'ala yana yanda yake abubuwa, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Ba da sani na ba, ba da sanin wannan abin zai faru ba. Ranar 6 ga watan Januwari a wannan kujeran, sai aka ba da amsa akan wannan tambayan da dukkan tafsilin da zan iya. Ranar nawa? 6 ga watan Januwari. Sai aka ba da amsan wannan matsalar cewa shin mace za ta iya shiga barura a ƙasan nan namu? Akwai baruran da zai sa mace ta ce ta yi amfani da hujjan darura ta aikata alfasha? Wannan maganar ita tafi kama da fatawa. Ita tafi kama da fatawa, ba fatawa bace ita ma. Za a yi dai kawai ba da amsa, in an yi bitajawuz a ce mata fatawa. Bi kulli tafsir. Wanda yake wasu da suka ji, da yake an ƙara yaɗa wannan ƙit'an wannan karatun, sai suka ɗauka mun dawo ne daga baya muna gyara wani abu wanda muka ɓata a baya, alhali karatu ne da shi aka fara yi. Ina fatan mun fahimci wannan. Good. Ranar 14 ga watan Januwari sai kuma aka zo da wata matsala daban a cikin karatu na yama ba da amsa an shiga darura ko na ba ake magana ba. Ana magana ne akan girman munin yunwa, ba talauci ba, yunwa, da kuma girman yanda addini ke muhimmanta rayuwa. Ina fatan mun fahimta. Sannan yaya addini ya ta ba ɗan adam mafita idan ya sami kanshi a yanayi na yunwa, wani bayan wani, hawa-hawa, har ya kai ga idan yunwan ta kai ga na halaka, ga wato in ya ga zai halaka, ga abin da shari'a ta yajje masa. An fahimci wannan? Kwata-kwata ba fatawa ba ce. Karatu ne ake yi akan rahamar addini Da kuma tsananin rayuwa da yanda addini ya mu'alajan wannan matsalan na tsananin rayuwa daki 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 daki. Bayan fa riga an yi bayanin a halinmu na ƙasanmu a satin da ya wuce, haka ma'ana duk ɗalibin makarantar ya riga ya san wancan hukuncin. To kuma ko a wannan bayanin ba abin da ya saba da wancan bayanin na baya, illa kowane matsala yana da siyaƙinsa. Kowane matsala, kowane abu zaka ɗauki sinadari ɗaya kai amfani da shi wajen sana'anta abubuwa biyu daban-daban. Ƙila ɗaya abinci ne, ka san yadda zaka sarrafa wannan sinadarin. Ƙila ɗaya man shafawa ne, ka san yadda zaka sarrafa wannan sinadarin. Saboda haka a wancan lokacin ana magana ne akan hukuncin mace ta amfani da darura, ta amfani da rukhsa ta darura, ta ce za ta aikata alfahsha a yanayi na wahala da ƙila mutum zai iya shiga a ƙasarmu. Aka ba da amsan shi. Wannan kuma ana magana ne akan yaya addini ya mu'alajan zahiran daruran yunwa. An fahimci wannan? Sai wasu, Allah ne masanin niyoyi, suka ɗauka kawai suka yaɗa ta yadda suke so. Wannan abin da suka yaɗa, mu ba mu fata Allah ya tsayar da mu yana mana shari'a tare da kowa. In Allah ya sa muka tsira, kowa ma Allah ya abin da ya so da shi. Mu fatan mu dai mu tsira wajen Allah. Ba mu da lokacin tsayawa muna shari'a da wani akan haƙƙinmu. Da haka ird ɗinmu mu ba ne, amma muna tausaya wa al'ummarmu da ake ruɗar da ita, ake wasa da ita. Abin da bai dace a mai da shi siyasa ba, a mayar siyasa. Wannan shine abin tausayi. Saboda kayan uwa, ba fatawa ba ce, kuma ku da kuke zaune a makarantar kun san ba fatawa ba ce. Kuma ba fatawa ba ce akan halin mace idan ta shiga yanayin lalura ya za ta yi. In ma da abu mai kama da fatawa, an riga an ƙaddamar da shi a karatun da aka yi ranar 6 ga watan Januwari.